Alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yallaɓai, barka da hutawa.
Barka ka dai, wakili. Yau kuma lafiya na gan ranka a ɓaci haka ka shigo?
Yallaɓai, in ka ganna irin wannan lokacin, ai bana zaton zaka tambaye ni lafiya, don ka san ba lafiyar.
To yau kuma me ya faru?
Ranka ya daɗe, yanzu a ce na kawo ƙara yaran garin nan sun min cin zarafi da cin mutunci. Kwana da kwanaki har yanzu yallaɓai ba a yi wani abu a kai ba.
Haba wakili. Ai ka san dole sai na bincika abu sannan zan ɗauki mataki a kai. Kai haƙuri, in na bincika na gane gaskiya zan ɗauki mataki a kai.
To ranka ya daɗe, su yaran da suka yi wannan abun ai su ba su san kana wani bincike ba. Su dai ganin su kawai ba a yi komai ba kuma ba za a yi ba, saboda haka za su iya min cin mutuncin da ya wuce wanda suka yi a baya.
Ka daɗa haƙuri dai wakili. Ba a ɗaukan matakin gaggawa a irin wannan, dole sai an yi bincike. Da zarar na kammala binciken nan, zan ɗauki mataki a kai.
Yanzu ranka ya daɗe, a ce ba ni da ikon zaga gari in yi addu'o'i da zikire-zikiren da nake don samarwa garin nan tsari mai kyau da tsaro, kuma kawai sai a ce sai an wulaƙanta ni.
To ai daman can na gaya maka. Na ce ka zaman ka a gida, ka daina fitar daren nan, ka yi sallolinka, ka yi zikire-zikirenka a cikin gida, da ka yi haka da irin waɗannan abubuwan ba su faru ba.
To ranka ya daɗe, yanzu laifi ne in yawo ina zikiri, ina yin addu'o'i don samarwa garin nan mafita, kuma bayan ka san wannan hali na ne shekara da shekaru, ranka ya daɗe, sai a ce na yi laifi?
To na ji jawabinka, amma irin wannan al'amari dole yana neman bincike cikakke kafin a ɗauki mataki.
Kenan yallaɓai, inda an ce sai an ɗau mataki shikenan, in an ɗau matakin fa ni'ima, in kuma ba a ɗauka ba yallaɓai, tunda su 'yan zamani ne, to ni ma sai in bi ta wata hanya kawai ni ma in ɗau mataki na kaina.
Wakili, duk wannan abin da kake fahimtar ka ce haka, amma dai ka bar ni in yi bincike sannan in tabbatar da adalci.
Ranka ya daɗe, in dai sai an yi bincike ne, to ni garan haƙura. Idan ko ban haƙura ba, to zan yi tunanin nima hanyar da ya kamata in ɗau mataki na kaina.
Kul wakili, kar kai haka. Kada in ji kaɗan gani wakili. In na ji wata hatsaniya da kai a cikin garin nan, to wallahi za ka ga ɓacin raina. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa, Malam Bala. Yau kai ne ka fito fada da wuri haka?
Ranka ya ni ne wallahi ranka ya. Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Ai garin ne wato duk inda kai sai ka jara ta kukan 'yan sace-sace.
Kai.
Na?
Bala.
Na?
Sace-sace me? Ai na ka jana wani sace-sace.
A jama'a.
Wace irin magana ce wannan?
To ranka ya ai ranka ya wakili, ai wannan abun ba so wallahi kar ka so ka ji. Satan ma wai irin ma ta ban mamaki wallahi. Yanzu nan fa muna teburin mai shayi sai nake jin ana ta ba da labarin cewa gidan Malam Ali matar ta ga mutu ta tuka ta ajiye, aka samu wani ya zagaya ya ɗauke tukunya tuwon ma gaba ɗaya sace.
Kwarai an yi haka, an yi haka Bala.
Subhanallahi. Sata tuwo kuma?
Sata tuwo, Allah shi taimake ka.
To ba zo an gaya mana ba. Ranka ya dai. Wayannan fa duk maganganu ne irin na 'yan siyasa, su kuma ka san yadda suke. Ko me kai sai sun faɗa. Ba a yi ba ma su faɗa.
Ranka ya daɗe. Lamarin nan sai a ƙara da haƙuri da addu'a. Domin farin nan babu wanda bai taɓa ba, ya saka mutane a cikin kunci da bala'i a garin nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Shi sa jama'a na hore ku bayan noma da kiwo mu nemi sana'o'i mu rinka yi domin noman namu bata bunƙasa ba.
Gaskiya ne.
Wato shi yasa gwamnati ta bullo da ba da ilimi kyauta ba dan kuma ba, idan aka ce yaran mu sun sami ilimi to zai taimaka mana wajen rage wannan talaucin, domin za a sami ayyukan yi da kuma ingantacciyar rayuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ina jin daɗi don duk lokacin da muka taru a nan, ko baka samu naira ba ka samu shawarwari masu ƙarfafa gwiwa.
Gaskiya ne. Haka
ne. To ranka daɗe, ni ina ganin yanzu zan wuce domin da ma kan hanya nake, zan je wajen taron jam'iyya ne ranka daɗe.
To Malam Bala.
Gaisuwa.
To Malam Bala, Allah ya kiyaye.
Amin.
Malam Bala, Ku ne kusa da 'yan siyasa.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Ku rinka taimaka al'ummar mu da Allah.
To, to alhamdulillah ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe. Kaga irin wannan maganganun da yayi su ne suke kirkira irinsu a gari. Yanzu ma fa kaga gurin siyasa za shi can za su yi ta zancen abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba.
Na ji wakili.
Allah ya taimake ka.
Amin. Allah ya saka da alheri.
To, ranka ya daɗe, na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya.
Lafiya.
Madalla.
Lafiya. Lafiya.
Yawwa, inna, na dawo, ga kuɗin tallan.
Yawwa 'yar albarka, haka da wuri sai ka ce wadda ta ɓarar.
Idan ya ɓare ai ba kanta, ciniki ne kawai Allah ya kawo.
To ni dai miƙo man kuɗin nan in ji su dunkule a hannuna. Kin san fa ni yanzu ba ni da burin da ya wuce in ji ni da kuɗi a hannu.
Inna kenan, ke dai kina son kuɗi da yawa.
A'a, to ba dole in so kuɗi ba? Kuma da kika cewa ina son kuɗi Jamila, ai duk son kuɗin ga da nake saboda ke naka yin su. So nake in sai maki kayan kwalliya masu kyau, ki dan ki rinka kwalliya kina cancarewa, ki samo mana hamshakin mai kuɗin da za a yi biki garin nan na ji da faɗi.
Ke dai inna kina son mai kuɗi, kullum maganar ki kenan. To yaya batun burin ki na son zama hajiya?
Shi ma yana nan, daga gama biki kuma ai sai zuwa Makka. Kuma Jamila, da kika cewa ina son mai kuɗi, ba dole in so mai kuɗi ba?
Inna kenan. To ni dai yanzu ki ci gaba da irga kuɗinki, kada ma ki je ki manta da lissafin wallahi.
To lalle kan, bani in lissafa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sun cika cicicip. Yanzu ga wannan naira 100 ɗin, ki je ki kai ma waccan gallakakekiyar uwa adashi, ki ce mata shine zubi na na biyu.
Haba inna, gaskiya ni wallahi yunwa nake ji, yanzu fa na dawo. Tun safe ina faman tallan kunun nan, kuma yanzu ki aike ni ki ce wani in je in kai kuɗin ni, gaskiya ki bari sai an jima.
Haba 'yar albarka, maza ki je ki kai mata. Kin santa da zalama, yanzu sai ta ce ma masu ɗauka adashi ban kawo zubi da wuri ba. Kin ga daga nan ba sai ki wuce kasuwa wurin mani ki so mana geron kunun gobe ba?
Ni dai gaskiya inna ki bari in fara cin abincin tukunna, in ya so ba sai daga bayan kai ba.
Shi kenan, shi kenan, to ci abincin.
To me kika dafa?
Ki buɗe tukunyan mana ki gani ko?
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, a cici mala'ikun taunawa, baka ƙoshi sai ran sallah, baban burodi baban shayi.
Ina kenan? Jamila, me kika dafa?
Ban sani ba, a cici kawai. Ina ka fito ci, ina za ka ci, me ruwanka?
Ina da Allah da Annabi ni sa'an Jamila ne, kawai da za ta ringa yi mun rashin kunya, amma dai na hakura saboda ke, a zubo mu.
Eh, zan baka, amma an shi sai ka je ka dawo. Ka je ka kai ma uwa adashi, ka ce mata gashi nan shi azubi na na biyu, na santa da ruɗu. Amma don Allah in zaka shiga musu gida ka yi sallama. Kaka shiga musu gida haka da kai zakau ba hankali. Riƙa.
Idan na dawo za a zuba mu abinci?
Eh, zan zuba maka, je ka.
Idan ba abin da ka iya sai ci.
Tunani mai kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Bala.
Wai ku dakata da Allah.
Ana ta jiran ka.
Wai ina zuwa. Taron ma aka fara ne ba jiran mu kuma?
A'a, muna ta jiran ka tun ɗazu, kuma sai yanzu zaka zo.
To ba sai a jira mu ba tun daga mun taho hanya.
Ina honorable?
Na?
Ba wai mun fara taro ba ne, mun ɗan fara tattaunawa ne kafin a fara taro, saboda kan mu zauna mai shiru haka.
A yayi, yayi, a ci gaba, a ci gaba.
Abinda nake so ku gane, yanzu muna son mu ji ra'ayoyin kowane memba.
To alhamdulillah.
Sannan da wani irin shawarwari za mu tattauna wanda za mu tunkari gwamnati da su.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To za mu fara da Kwamar Aliyu, shugaban matasan yaɗa labarai na yanar gizo-gizo.
Gaskiya ne.
To salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mu dai daga farko dai kiran mu ga gwamnati. Mu dai muna so, saboda zaɓe ya karato, muna so ta sema matasan mu sababbin wayoyi.
Wannan gaskiya ne.
Don saboda idan kun lura, jam'iyyoyin da muke adawa da su, su an sema matasan sababbin wayoyi, kai har ma da 10,000 10,000 aka ba su domin su sai data.
To ai daidai wannan gaba ya kamata mai ciyaman ce wani abu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, malam.
Kwamar Aliyu, ai ina so in sanar da kai wani abun alfahari.
Na'am.
Mun yi waya da ciyaman kafin ma in taho nan. Kamar na san za a yi zancen nan. Yanzu an yi alkawari mu ma kowane za a turo mana da wayoyi tab da data a ciki.
Honorable Bala, mun ji daɗin wannan labarin naka mai daɗin gaske.
Masha Allah.
Saboda haka ina woman leader?
Gani nan.
Na ga bakin kina ɗan motsi, ko kina da wani abu da zaki faɗa mana ne?
Shugaban jam'iyya, gaskiya mu wannan gwamnatin ta manta da sha'anin mata gaba ɗaya. Kuma mu ke zuwa gidaje mu je neman yaƙin zaɓe. To mu da kanmu ba mu samu ba, ya za a yi na kusa da mu za su san ana yi?
Babu kam, gaskiya ne magana.
Muna buƙatar
Magana ki dutse.
Kin zo da magana. Kin zo da magana.
Kar ki damu.
Kar ki damu, insha Allah za mu kai wannan kukan gaban gwamnati.
Wallahi wannan shi ne abin da ake buƙata. Ko ba haka ba?
Haka ne komai.
Honorable Bala.
Na'am.
Ko kana da wani abu da zaka ce?
A babu da zan ce ni ai tunda an riga an gama duk maganganun.
Honorable Bala, sai ka rufe mana taro da addu'a.
Eh, to wannan kuma gaskiya ne, ka zo da magana. A kawo salati goma goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallahi. Na?
Wai ka zo in ji inno.
Da Allah ka je ka ce ina zuwa, ga nan ina zuwa.
Idan ba za ka zo ba zan je in gaya mata ba za ka zo.
A ina zuwa in juwa. Tsaya tukuna, bari ina ga nan, ga nan.
Bala, ya kuma za ka tafi?
A ina
Malam Bala, ya kuma haka?
Ina fada uzuri ne.
To banda abun Bala, da ka tsaya ka karasa mana addu'a tunda taron nan ya ƙare.
Wai kai baka sani ba tukuna. Kuka sani ko uzurin gidan ya bar nan, kun san me ya faru a gidan? Bari je duba mana.
Wannan wani irin mutum ne haka?
Kai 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 kai. A'a, ya kake gaggawa haka har kana neman faɗuwa? Tashi, in ce dai baka ji ciwo ba.
A ban ji ciwo ba, inna.
A'a, ya dai? Ya na ga bakinka hakun ne?
Inna, ki taya na addu'a, na karɓo sakamakon jarabawa ta. Duba ki gani, inna.
A banda abinka, ni me na fahimta a nan? Sai dai ka karanto min.
Inna, duk da distinction fa na fita.
Menene kuma distinto kuma?
Shine sakamakon jarabawa da ya fi kowanne daraja.
Oh Allah, na gode maka, Allah na gode maka, Allah ya maka albarka.
Amin, inna.
Ni dai shawaran da zan baka, ka nemi sana'a. Kaga aikin gwamnatin nan baya samuwa kamar da. A yanzu baya rufe katara, ita kuwa sana'a tana da rufin asiri.
Gaskiya ne inna, amma ba ita ma sana'a fa sai da jari fa.
Haka ne, amma na fiye maka sha'awar ka samu aikin da zai rufa mana asiri.
Insha Allah ko zan yi, inna.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Wayo Allah, wayo Allah, na bani na lalace kyankyaso. Wayo Allah na. Wayo Allah.
A'a, kar ki ji tsoro, ni ne. Ni ne, kada ki tsorata.
Haushin kai ne.
Yan saboda Allah da Annabi, ina can in gaya miki gansa me je ya gaya mun. Yace ni maza maza in zo gida ba lafiya. Shi sake ga ina haki.
Dama kyankyaso ne ya shiga min daki, shine nace a kirawo ka ka zo ka kashe shi.
La ilaha illallah, haba inno. Yan dan Allah dan Annabi, kyankyaso shi bai sa gansami bai kashe kyankyasan ba saboda Allah da Annabi.
Haba dai, kamar baka san gansami ba, ai ya fi ni jin tsoron kyankyaso.
Eh to kisa ai kwaron shi umun kwaro ne.
Shi yasa nika jin tsoron shi.
To amma yan saboda Allah da Annabi inno, sai kuma ki zo zaure ki tsaya ki ta kurma ihu, mutane za ta wuce suna ta ganin ki.
Su gani, su gani mana, ina ruwana.
A'a, ba haka ba ne. Yadda kin ga zo mu je, shigo cikin gida.
Na koma, ai wallahi daga nan babu inda zan matsawa wallahi, in ma ka ishe ni zan yi ta gidan.
A'a, kar ki abin nan. Yanzu abin da za a yi to bari je kira yara in sa su kore shi.
Tab, idan ka matsa min wallahi ta zan yi daga nan.
A'a, a'a, idan Allah kar ki fita. Amma dai kin sani ni ma fa ina jin tsoron kyankyasan nan ba, tsoron sa nake ji ni ba saboda Allah.
Iye, kana namiji kana tsoron kyankyaso, to ina gare ni ni mace.
To ko je kira yara su kore shi.
Ba wanda zai shiga man gida, ba wanda zai shiga man ɗaki, kai dai zaka shiga cikin gidan nan ka hita man da wanga kyankyaso.
To shikenan. Ai ni ban isa in ce ba zan shiga in koro shi ba. Amma dai a buƙata ta hankalin ke kwanta kawai. Yanzu abin da za a yi. In gwada. Da yake gani, in gwada riƙe mun wannan babbar rigar ta ba.
Kai amma dai wallahi ka ji kunya. Yanzu saboda kyankyaso zaka cire babbar riga ka cire hula sai ka ce wani bajinin saniya.
Eh to kuma wannan gaskiya ne ba. Ba komai, bari mu mai da rigar ba komai.
To ko kaiwa.
Amma ina zuwa.
Sai ka ce ba namiji ba.
Ina wannan kokarata ina zuwa tukuna. Da yake gani. Ah, wayo Allah da wayo!
Yaya, yaya, lafiya?
Ya shiga mun cikin babbar riga ne. Ya shiga mun babbar riga ne. Wayo Allah na.
Yanzu saboda kyankyaso ya shiga maka babbar riga shine kake ta kwarma ihu haka. Baka jin tsoron wani ya shigo cikin gidan gai maka dariya?
In ya taba jikina ne ba daɗi, sai ki ji wani kadabarbar ba daɗi in ya taba jikina wallahi.
Yanzu ina kyankyason yake?
Ga can, ga can ya fita dariya.
To shikenan, mu je shikenan.
Shigo, shigo daga ciki.
Mu je.
Kai.
Salamu alaikum, Baffa Wakili. Barka da yamma.
Barka ka dai.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Madalla, mu za mu fita.
A'a, yo ai akwai bayani.
To.
Magaji, duk lokacin da ka zo gaida ni, sai in ga a gaisuwar ma sai kayi min coge. Sai ka wani barkale kafa, ka wani ɗan tsuguna tsut. Idan za ka durƙusa ka gaida ni ka yi, In ba za ka durƙusa ba, ka gaida ni a tsaye yadda ka ga dama, amma ka sani da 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 yanzu da goben Allah ya kai mu, ba na gaishe da yaya a tsaye.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne. Ai haƙuri ba wakili.
Na yi.
Ai haƙuri.
To amma kuma na lura duk lokacin da na zo zan maka wata nasiha ko zan ma faɗa, sai in ga ka sun yadda kai kana wani sosa ƙeya. To ga abu biyu zan gaya ma yanzu ka kiyaye.
To baffa.
Na farko, ka je wajen malami ko wanzan ka ce in ji ne ma kwalkwabo.
Kwalkwabo gaba ɗaya?
Eh.
To.
Ko ba za a yi ba?
A za a yi.
To a yi.
Za a yi.
Sannan bayan an ma kwalkwabo, kan ƙara ganin irin wannan tarin sumar a kanka. Idan haka yaya yake min, shi yake kama ni ya kai ni gurin wanzan a kwalkwale min sal.
To.
Yawwa, kai ma kuma dole in tilasta ka kai.
Haka ne.
Dan gashi ina ganin amfanin abin.
Haka ne, ai haƙuri.
Yawwa. Na biyu, na ji an ce kana ta taro da matasa da shekaran jiya da jiya da yau duk kun yi, kuma gobe za ku yi.
Haka ne.
To Magaji, ka tuka tafiya a hankali. Ba daidai kake da sauran yaran garin nan ba. Eh, saboda kai gidanku in talakawa suka ji an ce kyas.
Haka ne.
To mun shiga uku da surutu.
Haka ne.
Sauran kwa sai su yi su sha.
Haka ne.
Yawwa, ka tafi a hankali.
Haka ne. Haka ne. Wallahi taron nan da muke yi ba taro ne wadda za mu ja wata husuma ba. Muna dai haɗa kan jama'a ne mu samu mu shirya yadda za mu ciyar da garin nan namu gaba.
Magaji, kai yaro ne. Yanzu saboda Allah Magaji, da ni da yaya shekara da shekaru muna kan matsayin nan, ba ma a matsayin talaka ba, ba a matsayin mun isa fa. Muke ta ƙoƙarin haɗa kan mutanen garin nan, yaƙi haɗuwa. Da mun toshe can sai a ɓalle can, da mun ɓalle nan sai a toshe can. Yanzu kai ɗan tsigigin nan yaushe ma aka yi ka tukun? Dan wannan ɗan bokon da kai ne kanka yake tiriri, haka kake ganin wani ka zo za ka haɗa kan matasa?
Haka ne.
To ka yi a hankali.
A ta mana addu'a.
Yawwa, ka yi a hankali.
Na'am.
Yawwa.
To ni zan wuce ba wakili.
To shikenan.
Na gode.
Yawwa, ka gaishe da ita uwar taka.
To za ta ji. To yanzu a ce wai aski, a ce mutum wai ya kwalkwabo tsakanin da Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A mutari. Nura.
Magaji.
Ya aiki?
Ina gajiya.
Kwana biya yau.
Wallahi alhamdulillah.
Madalla. To mu za mu fita.
To shikenan.
Za mu ce.
Sauka lafiya.
Madalla wa. Sai an jima.
Shugabanci.
Yawwa malam mai shayi. Ka samun kwai guda biyu, amma fa kar ka samun gishiri. Magi kawai nake buƙata.
Malam Bala, a dinga bismillah dai.
Kai karan in ana cin abinci ba a magana.
Shi ya san da haka ne? Ai kai ne ma Bala, janjanin ka yayi yawa wallahi. Taliya guda ɗaya tun ɗazu. Kuma ka san halin yaron gidan nan naka, da ya gani yanzu cibi ya zama ƙari.
Ai ba gani ba, ina ci ina ta kalle kalle. Saboda na riga na san cewa yaron nan, jarababban yaron nan, shi kawai ƙato ne shi, amma bai da wayo. Sai shirme kawai.
Eh, da rashin wayo nasa kuma ya hana ka sakat a gidanka ai.
Wane ne?
Shi gan saman.
Haba. Ni da duk kaga ni da ba wannan magana ba tukunna. Yanzu abin da ke so da kai. Kaga wannan kuɗin. Da Allah ajiye musu a wajenka. To, eh, da za su ajiye musu a wajenka.
Bala, ina ka samu kuɗi da yawa haka?
Ka ajiye mu nace da kai dan Allah ya maka. To, ka ji ko ka gani, ka ga irin ta ko?
Wallahi na gani. Sai na gaya kuma inno dama na je na ji ba ta da kuɗi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Gansami, dan Allah da me yasa kake min irin wannan, dan Allah da Nabi? Kan wurin wani ai bakin aiki ne zaka yi min dan Allah da Nabi. Ba haka ake yi ba.
To ai nuna mata kake baka da kuɗi.
In kaga in da shayi.
Na'am.
Ba sha 50 cikin kuɗin nan.
To.
Wallahi ba zan karɓa ba ni.
Kai yanzu Gansami, in ba karɓa 50 ba ya kake so a yi kenan? To amma na san wata dabara. Bari in yanka ma biredi.
Tafi
Bari in yanka ma biredi.
Idan ka yanka min burodi ɗan kankani wallahi na faɗa, amma ka yanka min katoto kuma ka haɗa min da wancan katon kofin.
Ai gundume me zan yanka maka abin da na san halin kayana.
To, ka haɗa min kofin shayi biyu.
Shi shayi ruwa ne, kofi huɗu ma zan baka.
Yawwa.
Bari ma ka ga.
Ba shi Allah. Ba shi.
Yawwa, bari in yanka biredin tukuna.
Yawwa, yanka ma.
Yawwa.
Yanka ma.
Burodin ma ya
Rike haka, riƙe haka.
Da kyau ya gasu wallahi.
Yanzu ga kofi ɗaya fara riƙe.
Kaga huɗu za ka bashi.
Yawwa.
Yawwa.
To kuma daga can gefe ka shanye. A gama masa aiki Gansami.
Ni wallahi ba zan koma gefe ba, a nan zan sha.
Na? To zauna, zauna shi, eh, zauna shi.
Abinda ba kaina zaka zauna ba, zauna.
Wannan kuɗin da Allah dan ɓoye su a cikin aljihunka. Kar ma ka ƙirga sai na tafi.
To shi.
Eh.
Bala, wani kake gaya masa a kunne ne?
A'a, ba da kai, haba Gansami, na yi magana da kai, kai ci gaba da shan shayin ka kawai. Ai ba da kai nake ba. Ci gaba da shan shayin ka.
Kai, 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 kai. Wallahi talla ba zan yadda ba, ko da na baki wallahi.
Ya haƙuri, mantawa ne ba Ya haƙuri.
shayi za ka baka. Tsaya ka ji, tsaya. Tsaya in mai shayi. Na'am. Kana ji? To ya masa kwai biyu sai mu raba ni da shi.
A to shikenan.
Na'am.
Wallahi ba zan ci muku ni da kai ba. Ni kada na dafa.
To shi A to ya ma ɗaya.
Guda biyun gaba ɗaya?
A wala ba da ɗaya ba Allah sai in faɗa.
To ai kaji to toya ma biyan.
To za a toya.
Ya ƙoni.
Bari a toya ma.
Wai, akwai zafi. Jamila? An ga kihin ga tun kamin ya huce har mun canya rabi.
Ai wallahi ina. Kifin nan ne akwai daɗi.
Ai na gani.
Ga wani ƙancin kanamfari da citta da yake, ai dole mutum ya ko zafin ma bana ji.
Wallahi. Ai na gani ga alama ki ma dai kin yi gadon kwaɗai.
Salamu alaikum.
Ga kwaɗayi ya zo ina.
Wa alaikum assalam da magariba ga.
Kai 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 kai, wallahi na yi jace.
Da mi kuma?
Tun da na shigo layin nan nake jin ƙanshin nan, gida gida na nake leƙa. Kawai ashe ina shigo nan gidan sai na ga ashe a nan ne.
Sannu sarkin kwaɗai, sarkin takushiri.
Ku bani nawa.
To mun canye nan gidan ne aka soya amma mun canye. Sora kai kuma bala mun ka aji mawa.
Bana? Banan da na gani a gurin mai shayi ana dafa mata a yan wuri kuma aka fasa aka soya ma kwai ba har guda biyu fa.
Iye. Iye?
A? Kin ma kin san ba zan gaya miki ƙarya ba.
Zai zo ko ya same ni.
San mun.
Ba zan baya ba sai ka faɗa min duk abin da an kai wurin mai shayi.
To amma kin san ne zan gaya miki da na tana ƙoshi ko?
A'a, sai ka faɗa min.
A ina?
To
Gashi kan.
Kai Jamila, wannan ɗan kankanin kuma kan kifi ma.
A to shine daidai da kai.
Kan ɗin Ina?
Ga ni labari.
Bala ko? Kawai ɗauki kuɗi ya ba mai shayi. Wai ke gaya mashi ya ajiye masa wannan kuɗin ya je gida caje shi kike yi.
Iye? Tab. Ai ko zai dawo ya same ni.
To ƙaro mu.
A'a.
Wani labarin za ki ƙara sha Allah.
A'a.
Tashi ka ji.
Ba ki san wani labarin?
Ai in ya dawo zai same ni gidan gani ya kai ma wanga walakanci. Tashi ka ji.
Ino.
Sai ya sani.
Kake ce ni na gaya miki. Saboda musamman aka siya mun burodi fa da shayi kuma aka ce ma a soya mun kwai guda biyu.
Ban cewa
Na ci ne a haniyan. Na ce kan faɗa kuma ke kake ce ni ne.
Ban cewa kai ka faɗa man.
Baka da gaskiya kenan.
Ai yau da ni da shi gidan ga. Mun dai baka, tashi ka tafi.
To ku bani cinye muku kaya.
A'a.
Ba a bayarwa.
Wani kaya?
Kaya ga ta nan, ku bani haɗa da ita.
Tashi, tashi. Da Allah tashi.
Oyo Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Bismillah. Inno? Lafiya na kin zauna kin yi tagumi shi kaɗai, me yake faruwa ne?
Kai da Allah lafiya.
To amma lafiya kuma zaki zauna ki yi tagumi ke kaɗai ki shiru ba ki ci komai?
To me kaka son in faɗa maka? Eh? Me kaka son in ce maka?
A'a to wai Inno, wani abu aka ce na yi kuma?
Kai ka sani kuma can zaka ƙarata sarkin kumbiya kumbiya da nuku-nuku.
Ikon Allah. To gaskiya fa ni kin sa na cikin rudu wallahi. Ya kamata ki mun bayani in wani abu ne.
Dan Allah bala yi man shiru. Duk lokacin da an ka ce maka ka bada kuɗi, in dai magana ta kuɗi ce baka da baka da bini bini sai ka ce baka da kuɗi.
To yanzu Inno, banda abin ki rashin kuɗin ma laifi ne kuma?
Naka dai laifi ne, saboda naka babu gaskiya, akwai rashin gaskiya cikin lamarinka.
Kamar yaya?
Ina tambayar ka Bala. Shin wai ina kaka samun kuɗin da har suka ragewa ka kai ma mai shayi ajiya?
Eh? Gaskiya fi sabilillahi munafunci bai yi ba wallahi tallahi. Munafunci da sa ido wallahi ba su yi ba wallahi tallahi.
Iye! Ni nake maka munahuci da sa ido Bala?
Ni ban faɗa ba. Ni ban faɗa ba wallahi.
Oh, to da na azane ka maka munahuci da sa ido sai in ji.
A'a yo Inno, saboda Allah ke kina cikin gida ina roke da wani munafunci kuma ke ni ban ce ba wallahi tallahi.
Shin dakata baka hoba ansa ba Bala. She ina kaka samun kuɗin da har suka yin ragewa ka ka kai ma mai shayi ajiya shine ho ban yadda da shi ba.
Na'am.
Shugabanci mai daɗi sai an yi kishin mu. Shugabanni muna kira ku kula da haƙƙinmu.
A nan muke muku sallama a cikin shirin shugabanci wanda Moving Image Limited ya shirya da tallafi daga MacArthur Foundation. Ku kasance a wannan tasha a wannan rana da lokaci domin jin wani sabon shirin shugabanci a mako na gaba. Marubuta Ibrahim B. Lawan, Zubairu Abdulrahman Kasim, Hajiya Lubaba Tiya'u, Muhammad Ino Shado, Faisal Suleiman, Sadiqa Habib. Ɗaukar sauti, Injiniya Bashir Abubakar Gumel, Ibrahim Isa Ibrahim. Tsara sauti, Emmanuel Ayuba. Kirkira da shiryawa, Abdulkarim Muhammad. Ba da umarni, Nasiru B. Muhammad.